Gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik. To yau muna Lahadi ta 21 ga watan Rabi'u Sani na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 11 na shekara ta 2023. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi daga inda muka tsaya. Na, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما جاء في القرآن. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: سمعت هشام بن حكيم بن حزام يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأنيها، فكدت أن أعجل عليه، ثم أمهلته حتى انصرف،
ثم لببته.
ثم لببته بردائه، فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأتنيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرسل. ثم قال: اقرأ يا هشام. فقرأ القراءة التي سمعته يقرأ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هكذا أنزلت. ثم قال لي: اقرأ. فقرأتها، فقال: هكذا أنزلت. إن هذا القرآن أنزل على سبعة أحرف، فاقرأوا ما تيسر منه.
Wannan hadisi mai tsawo da mala ya karanta mana, hadisin Abdurrahman bin Abd al-Qari daga Abdullahi bin Umar daga Umar bin Khattab, wanda ya ce ya ji Umar bin Khattab ya kulu, yana cewa: Sami'tu Umar bin Khattab ya kulu, sami'tu Hisham bin Hakim bin Hizam, ya ce na ji Hisham bin Hakim bin Hizam ya qara suratul Furqan, yana karanta suratul Furqan ala ghairi ma aqra'uha, da wata qira'a wacce ba irin ta ne nake yi ba. Umar ibn al-Khattab yake cewa ya ji wani sahabi yana karanta Alqur'ani ba yadda shi yake karantawa ba. Mun gane? Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aqra'aniha, ya ce alhali kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa shine ya karantar da ni wannan sura din. Faqittu an a'jala alayhi. Umar ya ce na yi kusa in gaggauta yi mai hukunci. Ya san Umar ba wasa. Yace na yi kusa in ɗauki mataki a kan shi. Summa amhaltuhu, sannan sai ya jinkirta mai har ya gama sallah, idan da sallar shi. Hatta saraf, sai da ya gama sallah. Summa lafaftuhu bi rada'i, sannan ni ci kunkume shi da rida'insa. Mun gane? Sutura shi kenan. Mayafin shi, ya ci kunkume shi. Fajaitu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni jawo shi sai wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu: ya Rasulullah, sai nace, ya manzon Allah, inni sami'tu hadha yaqra'u suratul Furqan ala ghairi ma aqra'taniha. Yace, ya Rasulullah, ni na ji wannan yana karanta suratul Furqan ba yadda ka karantar da ni ita ba. Daji yana wani karatu amma ba haka kai ka karantar da ni ba. Mun gane? Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: arsilhu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka, to sake shi mana, a sake shi mana, inda an zo wurin masu hukunci a sake shi haka. Sun makala: ikra ya Hisham. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Hisham, karanta ya ce. Faqara alqira'a allati sami'tuhu yaqra. Umar ya ce sai ya karanta daidai karatun nan yadda nake yana karantawa, haka ya sake maimaita irin sa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: haka za unzila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yadda ya karanta haka aka saukar, daidai ne karatun shi. Sun makala ne, sannan ya ce mini: Iqra, kai Umar, kai kuma karanta naka. Fa qara'atuha, sai ni karanta. Fa qala hakaza unzilat, ya ce kai ma yadda ka karanta haka aka sauka. Inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahruf, ya ce hakika wannan qur'ani an saukar da shi akan karatu bakwai, kirawoyi bakwai haka aka saukar da shi. Mun gane ko? Faqra'u ma tayassara min, ku yi karanta yadda ya sauka gare ku. Kowace kira'a, ma'ana kowace kira'a ta sauka gare ka, to yi wannan kira'a shikenan. Mun gane ko? So a cikin wannan akwai, duk da yake gyara na irin da su Umar ɗaukar hukunci nan take, sama akwai yin gyara ga abin da kake ganin ba daidai ba ne. Sannan akwai dole mai hukunci ya saurari kowane ɓangare, kamar yadda annabi ya saurari kowane ɓangare sannan ya yi hukunci. To haka ake son adalci, ba ka saurari ɓangare ɗaya ba ka yi hukunci akan ɓangare ɗaya, ka saurara ka ji kowane sannan sai ka yi hukunci. To Qur'ani haka yake da karatun ka qira'at. Saboda haka kana ji ana cewa wannan qira'at Nafi, qira'at Abi Amr, qira'at Hafs, gashi haka ne kira'o'i dai haka. To duk wanda ke jiya haka aka sauka. Mun gane ko? Wannan hadisi ingantacce ne, Buhari, Muslim duk sun fitar da wannan hadisi ɗin. Na.
وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعقلة، إن عاهد عليها أمسكها، وإن أطلقها ذهبت.
Wannan hadisi na Nafi an Abdullah Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna ma masalu sahibil Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da an misalin ma'abuci alqur'ani wanda ya haddace alqur'ani yayi hadda, abin da an misalin sa kamar sahibul ibil, haka yake kamar mutum mai raƙumi al-mu'allaqa wanda aka samu iqal. Mun san iqal ko? Law kanu ya'dunahu ala ahdi rasulillahi la alaihi, wannan abun dauri ne. To haka yake qur'ani ga mutum, haka yake kamar mai dabba, amma yana daure dabba shi a koyo shi. In ahada alaiha amsaka, idan kana daure dabbar ka da iqal koyo shi, to zaka tsare dabbar ka, kuma ba ta zuwa ko ina, ba ta banna, ba ta gudu, bale ka je zuwa neman ta ko. Wa in aqlaqaha, in ko mutum baya daurewa kawai saki yake yi, zahabat, kawai sai ta tafi, ko ta gudu gaba ɗaya ko ta yi ɓanna, a dawo ma da cewa dabba ka ta yi ɓanna kaza. To me ake so? Kiyayewa. Mutum ya kiyaye dabba sa ko yaushe ya daure ta. To haka ake so ga mai karatun alqur'ani ya ta'ahad alai. Karatun qur'ani yi ake ana maimaitawa, ana yi ana maimaitawa, a yi yau, a yi gobe, a yi gata, a yi jibi. In ba ka yi ma alqur'ani haka, to tafiya yake, kuma tabbas tafiya yake. An sha mutane da yawa sun haddace kuma sai alqur'ani yana tafiya. Saboda ni mutum bai mai ta'ahu, yau yayi, gobe yayi, gata yi, haka ake so alqur'ani. In ba haka wato zai tafi. Mun gane? Saboda haka kula da alqur'ani sosai, a yi mai ta'ahu, kai alƙawarin kuma shi za ka yi kaza, za ka maimaita, za ka yi bita, za ka yi muraja, to alhamdulillah zai tsaya. In kuma ka bar shi, to zai tafi kamar yadda dabba take tafiya. Mun gane ko? Wannan hadisi ma ingantacce ne, Bukhari, Muslim duk sun fitar da wannan hadisi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف يأتيك الوحي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشد علي فيفصم عني وقد وعيت ما قال، وأحيانا يتمثل للملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة: ولقد رأيته ينزل عليه في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا.
Na'am. A wannan hadisi mai tsawo na Urwa annabi an Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama anna al-Harith ibn Hisham sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan hadisi hadisi ne mai magana akan wahayi.
Wani ana kiransa Haris bin Hisham ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kaifa yatika alwahyi ya Rasulullah, shin yaya wahayi yake zo maka? Yaya wahayi yake zo maka? Shi yake son ya sani. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahyanan ya'tini misla salsalatil jaras. Yace wani lokaci wahayi yakan zo min kama salsalatil jaras, kamar ƙarar ƙararruwa haka yake zo min. Mun san ƙararruwa ya ko? In an je tara za a dawo tara a daɗe a wurin tsoho ana ƙararruwa kinkinkin ko ba haka? Wato haka wahayi yake zo masa kamar ƙarar ƙararruwa haka yake zo, zai ji ƙara haka. Wa huwa ashadduhu alai, wannan kuma shine yafi tsanani a kaina. Fa yafsim anni, sai ya sake ni sai ya tafi. Wa kada wa'aitu ma qal, alhali na riga na kiyaye duk abin da ya faɗa, duk abin da ya faɗa min na kiyaye, da ya sakin sai ya ji duka na kiyaye komai da komai. Mun gane ko? Wa ahyanan yatamassala li al-malak rajula, wani lokaci kuma mala'ika yakan fito min da sifar mutum namiji kai tsaye. Mun gane? Haka yake fito mai kamar yadda ya fito a hadisin Jibril ɗin nan, bashar la ya'rifuhu minna ahad, ko ba haka ba? To haka yake fito mishi. Fa yukallimuni, sai mini magana, fa a'i ma yaqulu, sai in kiyaye in haddace duk abin da yake faɗa. Qalat Aisha, Aisha tace wala qad ra'aytu yunzilu alayhi fil yawmi shadidil bar. Hakika wani lokaci na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ana saukar mai da wahayi, fayasim, sai abun ya sake shi ya tafi, fayafsim anhu, ya rabu da shi kawai sai ya tafi. Wa inna jabinahu la yatafassadu araqa, ko da yake sakin sai ya tafi, alhali duka kuncinsa haka duk zuwa, fuskarsa, kuncinsa, gefen wuyarsa duka zuwa, ya yi zuba sosai da sosai, kamar mutum wanda ya fama da wani abu, haka wahayi yake masa. Mun gane ko? Zuwan wahayi ba ƙaramin abu ne ga annabawa, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka wahayi yake zo mishi. To wai menene ake kira wahayi? Ya kamata mu san me ake kira wahayi. Wahayi, abin da ake kira wahayi shine al-ishara aw al-ilham aw al-kalam al-khafi. Shine wata ishara, wani ɗarsashin wani abu, kaji wani ɗarsashin wata magana ko wani ilhami ko wata magana koyayya ga luga, wannan shi ake kira wahayi. Sawa'un mutum ya yi maka ko aljani ya yi maka, duka wahayi ake kiransa a lugance. Mun gane ko? Saboda Allah subhanahu wataala ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrafal qawli ghurura. Kaga wannan wahayi ne na mutum da mutane. To a luga wahayi yana zuwa da ma'anar haka ne. Kuma haka wani wuri Allah yake cewa wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. To kaga duk wannan ma'anar wahayi ne a luga, jin abu, a sa maka abu ko a yi maka magana a koyi. To amma wahayi na shari'a ga istilahi, abin da ake kira wahayi ga istilahin shari'a, kamar yadda muka sani, shine abin da ya tattara a cikin Alƙur'ani, wanda yake shine masdar tashri'il islami al-awwal. Qur'ani shine masdari na shari'a musulunci na farko. To duk abin da yake cikin Alƙur'ani shi ake kira wahayi. Mun gane ko? Shine ake kira wahayi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa iz awhaytu ila al-hawariyyin. Kaga wahayi ne Allah ya yi musu, ma'ana ya sanar da su. Ko kuma maganar da Allah yake cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahaya. Bai yiwa ga wani mutum Allah ya mai magana sai dai wahayi. In dai ya ma magana to wahayi a sunan shi. Ta hanyar wahayi kenan. Ta hanyar wahayi Allah ke yi ma bawa magana. Aw min wara'i hijab Aw yursilu rasula maki ko kuma ya aiko ma wani manzo. Allah ya ma wahayi da abunda ya kuma wahayi yana zuwa da ma'anar kamar waswasi, kamar da yadda ya ce shayatinul insi yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrafal qawli ghurura. To shi wahayi yana sauka ne daga Allah subhanahu wata'ala zuwa bayinsa kamar annaba waɗanda ya yarda da su, sai musu ya ba su saƙon da yake son a isar zuwa ga bayi. Mun gane ko? Kamar yadda Allah ya ce wa kallama Allah, Allah na yi ma magana kai tsaye, kamar yadda yawa Annabi Musa, wa kallama Allah Musa taklima. Kaga wahayi Allah ya masa, amma bidun wasita, shi ya mai magana haka kawai ya yi mishi wannan magana. Wannan shi ake kira wahayi. To duk wanda aka wa wahayi sunan shi annabi. Mun gane, ya zama annabi kenan. In ma dai shaidani ne yana kofin annabawa, to wannan ga musulunci, in ba annabi ba ne aka yi mai wahayi, to wannan yayi daga addinin musulunci, saboda yana ɗaya daga cikin zalunci wanda babu irinsa. Misali, Allah ya ce wa man azlamu mimman mana masajid Allah an yuskara fiha azlamu mimman qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Ba mafi zalunci a wannan babe kamar wanda ya ce an yi masa ba a yi mishi wahayi komai ba, ko kuma wanda ya ce sa'unzil misla ma anzalallah, ni zan saukar da irin abun da Allah ya saukar. To ba mutum mafi zalunci irin wannan bawa. Mun gane ko? To saboda haka wahayi ko ya zama na daidai shine na annaba, ko kuma ya zama na shaidanu shine na makaryata. To wannan hadisi ingantacce ne, Buhari, Muslim su suka rawaito wannan hadisi din. Na.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: أنزلت عبس وتولى في عبد الله بن أم مكتوم، جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يقول: يا محمد استدنيني. وعند النبي صلى الله عليه وسلم رجل من عظماء المشركين، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يعرض عنه ويقبل على الآخر ويقول: يا أبا فلان، هل ترى بما أقول بأسا؟ فيقول: لا والدماء ما أرى بما تقول بأسا. فأنزلت عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
A wannan hadisi ne Hisham bin Urwa an abi annahu qala unzilat abasa wa tawalla. Wannan hadisi ya ce a hadisi daga Urwa ibn Zubair ya ce an saukar da wannan sura abasa wa tawalla fi Abdullah ibn Umm Maktum, ga sha'anin Abdullah ibn Umm Maktum, a sha'aninsa aka saukar da wannan aya. Ja ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ja'ala yaqulu ya Muhammad istadnini. Shi wannan makahon da ake kira Abdullah ibn Umm Maktum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya manzon Allah istadnini, ya manzon Allah ka kusantar da ni gare ka. Mun gane? Wa inda Nabi sallallahu alaihi wasallama rajul min uzama'il mushriki. To ko da ya zo a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani mutum min uzama'il mushrikin, daga cikin manyan mushrikan Makka. Faja'ala Annabi sallallahu alaihi wasallama yu'ridu anhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa kauda kansa daga makahon. Wa yuqbil ala al-akhar, sai ya maida ra'ayinsa ga wancan mutum na biyu wanda ya zo daga cikin manyan manyan Qurayshawa ɗin nan. Faja'ala Annabi sallallahu alaihi wasallama yu'ridu anhu wa yuqbil ala al-akhar, yana sauraron wancan da yake tsammanin zai musulunta, wanda yake sa ran kila za a samu karuwar musulunci da shi. Wa yaqulu ya aba fulan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya kai uban wani, wato wannan kafirin kenan. Hal tara bima aqulu ba'sa, shin kaga wani laifi ga abin da nake kira zuwa gare shi na tauhidi da abotawa Allah shi kadai, ina da wani laifi a ciki? Fa yaqulu la waddima, yana shafo kusa na rance da jinanan jahiliya. Saboda shi kafiri ne, ya rance da jinin da aka yanka ma shaidannu suna sha.
Yace ba abin da annabi ke yi ba ya da laifi. Ma ara bi ma taqulu ba'sa, ban ga laifin abin da kake faɗa ba, wani illa ce. Fa unzilat abasa wa tawalla, sai aka saukar da wannan sura abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ya gimce fuskarsa, ya yi mutuk da fuskarsa kuma ya juya, wato ya bar makaho kenan. Wannan hadisi hadisi ne mashhuri, duk da wasu ba san cewa hadisi ba ne, amma kissar shahararren kissa ce, ko ba haka ba? Kowa ya san wannan kissar, makaho ya zo, annabi ya bar shi ya koma zuwa manyan Qurayshawa, da kuma irin tafsirin da ake mata daban-daban, malamai suna tafsiri daban-daban a wannan kissa ɗin. To na farko dai abin da ya kamata mu sani, wannan hadisin kamar yadda muka gani an Urwa an abihi, mun gane hadisi ne mursal. Mun gane ma'anar mursal ko? Mursal min aqsami dha'if, wato hadisi ne dha'ifi, hadisin bai inganta ba ruwayata. Mun gane. Sannan kissar da aka kawo ta batun cewa wasu mutanen Makka, ko shi Walid ne bin Mughira, ko shi Umayyah ibn Khalaf ne, ko shi wane ne ne suka kawo, to wannan kissa din ita kanta bata inganta ba. Wai annabi ya je yana sauraren su. Wannan shine kurakuran masu tafsiri. Su waɗannan mutanen 'yan Makka ne ba, ba su je Madina ba, shi kuma Ibn Umm Maktum Madina yake. Su kuma waɗancan 'yan Makka ne, ba su ma je Madina ba. Sannan ɗayansu ya mutu kamin amma ya hijira zuwa Madina. Sannan ɗayansu ya mutu a Badar, aka kashe shi, yana cikin ayarin da suka zo aka tare su aka kashe su. Amma duk da haka malamai suna karanta sai ce a ɗayansu ne annabi ya shagalta da shi sai ya bar Ibn Umm Maktum. To hadisin bai inganta ba, sannan kissa bata inganta ba. Su waɗancan 'yan Makka ne, ba ma wuri ɗaya suke ba. Kun gane ma'ana ko? Ba ma wuri ɗaya suke ba kwata-kwata. Wani ɗan Makka ne, ɗayan ya mutu kamin hijira, ɗayan kuma an kashe shi a ranar Badar. To ina suka ga silar haɗuwa da shi har annabi ya bar wannan makaho ya koma wurinsu? Da saboda haka Al-Qurtubi yake cewa wannan jahilci ne da barna ta masu tafsiri, kawo irin waɗannan kisoshi su jingina su a cikin tafsiri, su sa su mutum ya gani sai ya ɗauki cewa duk abin da a cikin tafsiri kamar daidai ne, ba daidai ba ne. Akwai kurakurai cikin tafsiri da yawan gaske, da yawan yawan gaske. Daga cikin wannan da nake gaya maka, wannan kisan da ake kawo akan wannan abasa wa tawalla, hadisin ne bai inganta na farko kenan. Amma ta yi wani ya ce ai Tirmizi ma ya ruwaito wannan. Eh, gaskiya ne, Tirmizi ya ruwaito shi, ya ruwaito ruwaya hadisi. Sannan kuma Albani ya yi tsokaci ya ce sahihul isnad, haka Albani ya ce. To sahihul isnad bai nuna hadisi ingantacce ne dukansa. Inda Albani cewa yi hadisun sahihun, to a lokacin hadisi yake ingantacce saboda isnadinsa da mataninsa duka sun tsira daga shuzuzi da kuma illa, ba wata illa kowace iri. Amma dan ya ce hadisi isnaduhu sahihun bai nuna hadisi ya inganta. Wannan quotation shi na mutane suke tai a littafan Albani, zai ce wasa hahul Albani, Albani ya ce hadisi ingantacce, ya dai ce isnadi ingantacce, amma bai yi magana akan matan. Mun gane wannan ko? Saboda haka kaga wannan kuma zai kaura da kai da ayoyi masu yawa na Alƙur'ani waɗanda Allah subhanahu wataala, misali a suratul An'am, Allah yana cewa wala tatrudul lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay' fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Allah ya ce kada a kori miskinai. To kuma zaka ce annabi ya kori wani miskini saboda wani kafiri? A wata sura irin wannan aya Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furqa. Irin wancan aya ita ma tana tsoratarwa annabi kai haƙuri, kai haƙuri da irin wannan mutane. Tane ba zai bar haƙuri ba, ya je ya koma ga wanda ya musulunta ya bi wanda bai musulunta ba. Haka wata aya, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Mun gane ko? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama uswatun hasana ne, yana yin haka sai ayi koyi da shi haka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya bar wancan, mu ma sai mu bar wani mu koma wani. To wannan shine da wasu malamai suna kissa wasu manyan kungiyoyi haka, wai in kana magana da manya bai kamata na ƙasa ya zo yana magana. To kissa asalin ba ta da base, bata ma inganta ba, balle ka fidda wani hukunci a ƙarƙashin ta. Mun gane.
عن زيد بن أسلم عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسير في بعض أسفاره وعمر بن الخطاب يسير معه ليلا، فسأله عمر عن شيء فلم يجبه، ثم سأله فلم يجبه، ثم سأله فلم يجبه، فقال عمر: ثكلتك أمك يا عمر، نذرت رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات، كل ذلك لا يجيبك. قال عمر: فحركت بعيري حتى إذا كنت أمام الناس وخشيت أن ينزل في قرآن، فما نشبت أن سمعت صارخا يصرخ بي. قال: فقلت: لقد خشيت أن يكون نزل في قرآن. قال: فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه، فقال: لقد أنزلت علي هذه الليلة سورة لهي أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. ثم قرأ: إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Na'am. Wannan hadisi mai tsawo na Zaid ibn Aslam an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Katane sallallahu alaihi wasallam ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yasiru fi ba'd asfarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya a ba'd asfarihi, wasu tafiye-tafiyen nashi. Wa Umar Ibn al-Khattab yasiru ma'ahu layla. Shi kuma Umar Ibn al-Khattab yana tafiya tare da shi da daddare ne ake tafiya, yana cikin ayarin da suke tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu Umar an shay'in falan yujibhu. Umar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓa masa ba. Suma sa'alahu falan yujibhu. Sannan ya sake tambayarsa a karo na biyu, kuma Annabi bai karɓa masa ba. Suma sa'alahu, sannan a karo na uku ya sake tambayarsa, falan yujibhu, kuma bai karɓa masa ba. Faqala Umar: sakilatka umma. Umar ya ce sakilatka umma, wato kamar mutum ya zargi kansa ko ya fito wata kalma mai muni da zuwa gare ka, zuwa gare shi shi kanshi, yana ma kansa inkari daga abin da ya faɗi. Nazarta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasa marratin, kullu zalika la yujibu. Ka matsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama so uku, duk wannan Annabi bai karɓa maka ba ko so ɗaya, ba karɓa maka ba ko so ɗaya. Qala Umar, sai Umar ya ce, shine ko fa harraktu ba'iri, kawai sai ni hawo raƙumina ni motsa shi, hatta iza kuntu amama nas, sai ni kasance gaban mutane, ni tashi da gudu ni shiga gaban mutane. Wa khashita an yunzala fi alquran, sai ni tsoron kada a saukar da alqur'ani gare ni. Fama nashitu an samitu sarihan yasrahu bi, ya ce ban jima ba, ban daɗe ba, kawai sai na ji wani mai yekuwa yana yekuwa a kaina. Qala, sai ya ce fa qultu laqad khashitu an yakuna nazala fi alquran. Umar sai ya ce in jirawi, sai ni ce hakika na ji tsoron kada Qur'ani ya sauka a sha'ani na wannan matsi da ni wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da tambayoyi.
Kala fajitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya kira shi wancan mai kiye kore ya je ya kira shi, sai na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sallamtu alaihi, sai ni ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Fa kala, sai ya ce laqad utilat alayya hadhihi al-layla suratun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika an saukar mini a wannan daren wata sura da hiya ahabu ilayya mimma tala'at alaihi shams, ta fi soyuwa gare ni daga duk abin da hasken rana ya buga. Wannan sura ta fi soyuwa gare ni a kansa ko menene shi. Sun makara, sannan ya karanta inna fatahana laka fathan mubina, ita ce aka sauka wannan sura. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Bukhari, Muslim da sun fitar da shi. Mun gane ko? Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي سعيد قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم، وصيامكم مع صيامهم، وأعمالكم مع أعمالهم، يقرؤون القرآن ولا يجاوز حناجرهم، يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية، تنظر في النصل فلا ترى شيئا، وتنظر في القدح فلا ترى شيئا، وتنظر في الريش فلا ترى شيئا، وتتمارى في الفوق.
Wannan hadisi na Abu Sa'id annahu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Abu Sa'id al-Khudri ne wannan, ya ce naji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa ya khuruju fikum qaumun, wasu mutane za su fita a cikin ku, za su fito a cikin ku, tahqiruna salatakum ma'a salatihim, kuna walakanta sallar ku tare da sallarsu. Mun gane ko? Kuna walakanta sallar ku idan kun bi sallarsu. Kamar yadda ake cewa kai ya kake walakanta kanka kana bin kaza ko kana yin kaza. To in kana yin sallah tare da su, kamar ka walakantar da sallar ka tare da tasu, domin tasu walakantacciya ce. To in ka bi su, kai ma taka ta walakanta tare da tasu. Wa siyamukum ma siyamihim, kuna walakanta azumin ku tare da azumin su. Wa amalakum ma amalihim, kuna walakanta ayyukan ku na addini tare da ayyukan su. Yaqra'una alquran, suna karanta alqur'ani, wala yujawizu hanajirahum, amma karatun alqur'ani baya tsallake makogaransu, iyanan iyanan bai kai zuci ba. Yamraquna min ad-dini, suna fita daga addini, muruqa sami min ar-ramiya, irin fitar da kibiya ke yi daga mahalwata. Mun gane ko? Tanzuru fi nasli fala tara shay'a, kibiya idan ta fita zaka duba annas, wannan kan kibiya ɗin zaka diba ƙarfin, ba zaka ga komai ba. Wa tanzuru fil qada, sannan ka diba iccen da ƙarfin yake laƙe da shi, fala tara shay'a, shi ba zaka ga komai ba. Wa tanzuru fil rish, kuma ka duba a cikin wannan rish abinda ake halba ta da shi, fala tara shay'a, kuma ba ka ganin komai. Wata tamara fil fuq, amma za ka ga tana ja tana fita a wannan fok gidanta na duka, wannan gidan kibiya. To haka sha'anin waɗannan mutane yake. Wata abin da suke suna ganin kamar addini, babu addini ciki ko kaɗan, ko misƙala zarrati. Yadda dai in ka halba wannan abu za ka ya ce komai ka biya ba a gani komai. To haka duk abin da suke yi na addini da abin da suke kira da aikatawar da suke yi da menene da menene duka ba ya da wata sila da addini, ba komai ba ne, ɓatacce ne. Mun gane? Waɗannan mutane su ne malamai suka fassara da cewa su ne khawarij. Khawarij Su ne waɗanda suka fita daga hanyar muminai. To su ne wannan sifarsu. Saboda haka ba ka ba su, ba addinin ka ba addininsu, ba sallar ka ba sallarsu, ba ayyukan na addinin nasu babu naka, ko kusa ko kaɗan. Ma'ana kai naka daban. Domin kai tare da nasu ka walakantar da nasu, naka kamar yadda nasu yake walakantacce, ka haɗa duka sun walakanta. Mun gane ko? Wannan shine khawarij, kuma shine ƙarshen wannan karatun namu na yau. Sura hadisi guda? Ni na babu shi. Sujudul Qur'an ne. Eh? Sujudul Qur'an ne. Mene ne? Oh, na gaishe, akwai shi ci gaba.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر مكث على سورة البقرة 8 سنين يتعلمها.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر مكث على سورة البقرة 8 سنين يتعلمها. Imam Malik ya ce labari ya zo masa cewa Abdullah Ibn Umar ya tsaya yana karanta suratul Baqara shekara 8 yana neman ilimin, ba wai hadda ba, neman ilimin hukunce hukuncen. Shekara ne 8 yana neman ilimin suratul Baqara kawai. To, me za mu cikin wuyan? Eh? Sahabi ne, balarabe ne, shekara 8, kuma a Madina Qur'ani da rayuwarsa aka saukar da shi. Amma shekara 8 ne yana neman ilimin suratul Baqara. To me za mu ce? Kuma gaskiya ne, gaskiya ne.